Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa, kashi na 52. Ciki suka shiga gaba ɗaya, ta rikice ganin yadda aka kashe kuɗi wurin gyara gida. Abinci aka aiko musu daga gida, Yasmin ta kawo. Murmushi dai ta ce, "Allah ka dawo da farin ciki a rayuwarmu, ka kare mu daga sharrin masu shari." A hankali mu ma muka ce amin ya Allah tare da mu gaba ɗaya. Yau kwana 3 kenan da dawo wasu Kursum, yau a gida ta wuni gun su Ummi. Sosai Ummi ta canza. Dan zama dai tana hira da Kursum kamar yarta. Suna ta tsokana. Nan ne ta tambaye ta karatu, dan Yasmin tana son ta yi karatun medicine. Kursum ta kalli Ummi ta ce, "Allah Ummi, ni ma na yi tunanin medicine ɗin. Amma 6 years ɗin ne nake ganin kamar ba zan iya ba, yayi yawa. Gashi yaya ya ce." Shiru tai, Ummi ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "In dai yanzu ne ma ba zai bai karatun 6 years ba. Cewa zai ya gaji, kullum ba gida. Na san shi sarai. Yanzu me zaki yi?" Kallon Yasmin da ita ce, "Sanda muka yi course na kwamfuta na yi tunanin yin shi. Yasmin ma ta ce na ga na iya sosai." Da sai da sauri ta ce, "Dama shi kika yi, ni ma shi nake sanyi." A hankali Yasmin ta zame da gudu, da alama waya aka mata. Ummi ta kalli Kursum ta ce, "Yayin ki Kabir da shi take magana ko?" Zaro ido suka yi a tare suka ce, "Ya aka yi ka sani?" Kai ta girgiza tana murmushi ta ce, "Habawa. Bini bini ya ce ya kawo saƙo. Ita kuma bini bini ta ce ta je amsar saƙon da bana gani. Tunda ta dawo kullum sai ta ce ya zo za ta amshi saƙo. Ya za ba zan gane ba." Labban suka riƙe suka kalli juna. Cikin sanyin murya ta ce, "Yanda suke da Yazid kaɗai ya isa ya sa na san yaron kirki ne. Dan tunda yake kula mai da kamfanin shi na motoci, har yau ban ji wani abu ya shiga tsakaninsa ba. Abin da ya soyi da Salim kenan, amma." Shiru tai, duk da alama bata san maganar ta ƙwace mata haka ba. Miƙewa suka yi suka koma sama suka ci gaba da hira. Yana ƙoƙarin shiga ofis ɗinsa ya ji an ce, "Yazid." Wai gowaye a hankali ya sauke idansa kan Amir. A hankali ya saki murmushi. Ya miƙa mai hannu suka gaisa. Kallonsa ya ce, "Are you free?" Agogonsa ya kalla ya ce, "Yeah, for an hour and a half. Please, za ka iya zuwa da ni?" A jiya zuciya ya ce, "Okay." Fitowa suka yi, kowa ya shiga motarsa. Ba sai ya faɗa ba ya san gidansa yake nufi. Parking ya fito ya kalle shi a hankali ya ce, "Please." Jin haka ya sa Yazid bin shi suka shiga falon baki. Mami ce ta fito suka gaisa, ta kalle shi ta ce, "Yazid, shikenan kuma ko da wasa ba za ka leƙo mu ba? Tun da wata 2 da suka wuce na tura a sanan maka Sarayya ta dawo." Kallon ta ya ce, "Abubuwan ne suka ɗan riƙe ni. Na so zuwa sai na sake jinkirtawa saboda na ƙara bata lokaci. Bata faɗa miki na kira ta a waya ba?" Mami ta girgiza kai ta ce, "Bata faɗa ba, bari na turo ta. Ka yi haƙuri, mun yi kuskure a baya, insha Allah ba za ta sake ba. Sanda take maka ne ya saka ta yin abubuwan da ta yi." Kai ya jinjina bai ce komai ba, a hankali ta shigo cikin falon. Yana tsaye yana amsa wayar da Kabir ya mai, da sauri ta ƙarasa ta rungume shi ta baya, ta sa wani kuka mai taɓa zuciya. Sallama yawa Kabir sannan ya waigo. Hannu ta sa ta fara dukan kirjinsa tana kuka tana cewa, "Ta ya za ka wahalar da zuciya ta haka? Yaro so kake yi sanda nake maka ya kashe ni?" Hannun da ya riƙe a hankali ya ce, "Maganar da muka yi kin yi tunani a kai?" Sake rungume shi ta ce, "Wallahi ko me kace na yi zan yi. Ina son ka san da ko da wasa ban taɓa kwatantawa wani ba. Kun kai ni wata ƙasar da rage son ka amma ban rage ba. Ji nake ko da yaushe zuciya ta ganin ka kawai take so. Sai dai nisan ta da aka yi da kai ya sa na fahimci ba zan iya rayuwa babu kai ba. A nan ne wa kaina alƙawarin yi ma biyayya. Tunda na san Kursum wace ce jikina yayi sanyi, na fahimci ba zan iya takara da ita a wurinka ba har abada. Yaro ki ka yafe min, zan kama kaina ne zaman ka. Amma dan Allah ka yi min adalci ka kula da ni daidai gwargwado. Zancen rabuwa da kai wannan ba zan iya ba, mutuwa zan yi in ka rabu da ni." Hannu ya sa a hankali ya rungume ta ce, "I will try my best in hakkin ji magana ta." Karo na farko kenan da Yazid ya rungume ta a san shi, ba wai ita ta ba da kanta ba. Sarai ya zama ta kusa da shi ta ce, "Na koma gida na gobe?" Kai ya jinjina ya ce, "In kuma kin fi son wanda Kursum ta zauna da, sai ki zauna a can, Baba Karami ya gina mata wani gida." Kai ta jinjina ta ce, "Ware can ɗin, ba na son zama kusa da gida saboda shi ma yana jawo matsala aure. Yaro he, in ba damuwa ka bani dama na fara aiki ko business. Ina ganin zaman gida shi ke ƙara sawa nake abin da nake yi." Nan ma kai ya jinjina ya ce, "Ki duba wanda ya fi miki, sai ki, I will help you out." Kan da ta kwantar kan kafaɗarsa tana jin wani daɗi. Ko iyaka ya ishe ta, tabbas ba za ta sake rabuwa da Yazid ba. Da daddare zo gida suka gaisa da Ummi, sannan ya fito shi da Kursum. Har yanzu ba su sake kamar da shi da Ummi ba, amma ba laifi suna gaisawa. Maimakon ya gida da ita sai ya wuce gidansu Inna. Ana zaune a falo, Umma tana zaune suna hira, Hasina ta yi mata lalle. Suna hira yadda Ummi ta yi rayuwa da.
Dan bata manta abin da ya faru da ita ba bayan ta ji ciwo. Abin da ya faru kafin ne ta manta. Umma tana dariya ta ce, "Amma duk da haka kin wahalar da Kulsum, ban manta ba." Dariya sosai inda ta sa ta ce, "Tsautsayi ne, yanzu ni ai ba ruwana, kina kallo na zama hajiya da haƙorin maka? Ai ni yanzu na canza rayuwata, babu ruwana, kin san Hausawa ke cewa baka san wanda zaka mora ba." Sallama ce ta katse hirar da suke yi, Rahina ta tashi ta buɗe ƙofa. Da mamaki take kallon matar da ke tsaye, murmushi ta mata ta ce, "Nan ne gidan su Malam Nuhu?" Kallon ta ta ce, "Eh, wace ce?" A hankali ta sauke idonta akan Umma. Nan da nan Umma ta canza, fuskarta ta fara yin ja. Ido ta rintse da sauri, ba da lallan kafar ta ba, da tabbas ta bar falon. Murya tana rawa ta ce, "Adama." Kallon ƙofa inna ta yi, ta kalli Umma ta ce, "Wace ce?" Kai Umma ta yi ta girgizawa kawai, ta kau da kai. Ganin haka ya sa Rahina ta bata hanya ta shigo. Baba ne ya fito, ya kalli inna ya ce, "Ku shiga ɗaki, Yazid ya kira ni." Da mamaki suka tashi suka bar falon. Kusa da Umma ta ƙarasa tana tafi tana hawaye. Tana zuwa gunda ta zube a ƙasa, ta sa kanta akan cinyar Umma, kawai ta fashe da kuka. Umma ido take kiftawa, abubuwa da dama na sake dawo mata. Da sauri ta fara ƙoƙarin jawo numfashinta tana riƙe wuyanta. Kulsum da gudu ta ƙaraso ciki, dan baba ya bar musu ƙofa a buɗe. Tana zuwa ta rungume Umma tana cewa, "A hankali Umma, a hankali, a hankali Umma na." A hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya har ta samu numfashinta ya dawo daidai. Amina ganin halin da Adama ta shiga ya sa hankalinta ya tashi. Kallon Kulsum ta tana kuka ta ce, "Kulsum." Waiguwa ta ta kalle ta ta rintse ido ta ce, "Ina wuni?" Amina cikin dakusasshiyar murya ta ce, "Da ɗauka ta samu sauƙi." Kai ta girgiza ta ce, "Brain injury ne. Hardly mutum ya dawo cikin lafiyar shi gaba ɗaya. Sai dai hakan ma alhamdulillah. PTSD ɗin ya ragu sosai." Kai ta jinjina ta ce, "Adama." Umma ta kalle ta ta ce, "Na ji abubuwan da suka faru, Amina. A da ko kowa zai guje ni na ɗauka ban da ke, sai dai ke ce kika fara gudata. Na yi kuskuren biye zuciyata, amma wallahi ban yi hakan dan na cutar da ke ba. Ke kin sani. Ina tuno sanda Bashir ya sanar da ni ke ce kika saka shi. Amma abin nan ya faru ban yadda ba, dan a iya sani na ba halin ki ba ne cutar da mutum haka. Amina, ban san abin da ne zai jawo ki canja haka ba." Hannunta ta kamo tana hawaye tana cewa, "Ki yafe min, wallahi ido na ne ya rufe. Abada abin da ni miki ba zai bar zuciyata ba, ki yafe min Adama." Kuka Umma ta sa, rungume Amina ta suka ci gaba da kuka. Lalle rayuwar nan abar tsoro ce. Mutane suka manta da su wane ne saboda son zuciya. Umma ta yafe wa Amina dan ta nemi yafiyar Kulsum, ita ma ta yafe mata. Kallon ta Umma ta yi duk ta rame. Ta ce, "Bashir fa?" Amina ta kalli Kulsum sannan ta ce, "Yana prison, ba na ji zai fito nan kusa. Duk laifina ne Adama, na lalata rayuwar mutane da yawa. Shi kanshi da ban sa shi abu ba, ila da bai koma haka ba." Gaba ɗaya kasa hira suka yi, don Adama duk inda ta so ta dawo da Amina kamar ta, kasawa ta yi. Ita ma Aminan ta kasa sakewa da Adama. Ta san da halin da ta shiga ita ce. Yanzu rayuwa kawai take yi, ‘yan uwanta masu sallama ta. Sanda za ta fito ta kalli Umma ta ce, "Za ki je Zamfara ne?" Kai ta jinjina ta ce, "Na faɗa wa Yazid zan je, amma a ranar zan dawo. Zan je mu gaisa da su, ko menene ‘yan uwana ne, ba yanda zan yi da su." Murmushi ta ce, "Haka kike dama Adama, in dai gun ɗauke kai ne a abin ‘yan uwa. Shi ya saka muke ɗaukan ki mara wayo, ba mu san mu ne marasa wayan ba. Yanzu wayan me ya daɗa mana?" Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Umma sun je Zamfara ita da Kulsum, ‘yan uwanta sun yi kuka dan san ba su kyauta ba. Haka Babu Ƙarami ya ba su kuɗi lokacin nan, ba su ji kunya ba suka amshe. Ganin Adama cikin manyan motoci ya saka suka ji kunya sosai. A ranar suka zaga dangi suka koma Kano, bayan sun musu 19 ta arziki. Dadi ya koma zaman Abuja, business ɗinsa kawai yake yi. Har yanzu Babu Ƙarami ya ƙi sake mai, ya kuma san shi ba zai taɓa sake mai ɗin ba. Dikin da Yazid ya lallaɓa shi mai da aurensa da Amina tunda yana santa, amma ya ƙi. An yi sa'a dai ya mai da Ummi saboda yana ganin auren Yasmin na matsowa kan mutane su zo su gane. Sai dai aure ne an mai da shi, amma ko zama da ita sai hira baya so. Dan abin da Toye Yazid ya kasa fita a ransa. Har yanzu yana son Amina, amma ya sa a ransa hukuncin da zai mata kenan ne wa kansa na kin mai data. Ita ma kuɗin gadon ta shi take amfani da shi na cin abinci, dan ta kasa komawa rayuwar da. A lokacin ta gane ashe ta zama abin da ta zama ne saboda mutanen da take tare da su. Yanzu ganin ta ita kaɗai ya saka ta kasa komai, sai dai ta fito falo ta kallo, ta ji rediyo, ta koma ɗaki. Wata rayuwa take yi mai cike da ban tausayi. Lokaci-lokaci an tafsa na zuwa su sha hira ta koma. Sarayya kam Yazid ya samu mata aiki, kullum Monday to Friday take zuwa. Hakan ya sa hankalinta ya ragu daga tunanin Kulsum. Yanzu ko haɗuwa ba sa yi in har ba taro ba ne ya haɗa su. Wannan ya sa mata kwanciya hankali da kuma sa wa zuciyarta salama. Kulsum da ita babu alamun shiri, dan ƙarya ne ma in ta ce za ta yi shiri da Kulsum.
A haɗuwar da ta zama dole dai za su gaisa, daga nan kowa ya kama gabansa. Babu Karama duk dukiyarsa rabin da ya sa a sunan Kursum da Yazid. Matarsa dama ba yara tsakaninsu. Ya yi ƙoƙarin ganin ya bawa yaranta abin da za su amfana da shi bayan ransa. Dan ciwon shi na ƙaruwa, yana ji a jikinsa rayuwarsa ta kusa zuwa ƙarshe. Sai dai Allah ya sa a cika da imani. Kursum an fara makaranta a nan BUK, ita da Yasmin. A motar da take zuwa, Yasmin ma ya sai mata mota. Daga an tashi suke komawa gida, dan dokar da ya ba su kenan. Sai da ya ba su takarda suka sa hannu kafin su fara makaranta. Ya ce babu yawo daga makaranta a wuce gida kai tsaye. Shirye-shiryen bikin Yasmin ake, gaba ɗaya Kabir ya kasa zama. Ji yake kamar ya jawo mata shi a auren. Abin da ke ba kowa dariya, shakka Yasmin yake sosai, don halin Yazid gare ta. In har ya ɓata mata rai, to fa sai ya ji jiki sosai ake shiryawa. In na ganin yadda yake rikicewa ranar, ciwo baba ta yi, wannan yaron naka wallahi ana aure mijin Hajiya zai koma. Kabir da ke gun ya sa dariya ya ce, ai na sai dai ku yi haƙuri, a yanzu ma mijin Hajiyan nake. Dan ni ba sai kun wahalar da kanku bincike ba, babu magani. Amma fa mijin Hajiya ne. Ba ku san Yasmin ba ne, in na mata laifi wahala nake sha, shi yasa gwara a zauna lafiya. Baba kai kawai ya girgiza ya ce, baka ji daɗi ba, dan babu kunya ma kake faɗa. Yau za fara taron biki, sa lalle ne farko, su Kursun su ne manyan ƙawaye, dan ‘yan mata ƙawayen Yasmin da ita kanta duk a gidanta za su zauna. Tun safe ta tattara kayan Yazid ta ce, "Mai bu, don Allah inda abin da kake so, ka mun waya. Ka ga dai busy za mu shiga." Wani kallo ya zabga mata ya ce, "Biki babu karama a harkan nan? To in kuna son abu ai dai dole za ku neme ni ko?" Gefe da gefe ta kalla, ta sa hannu ta jawo ATM a jikin side bed wardrobe ta ce, "Babe, sorry." Baki ya saki ya ce, "Eh, lallai ya gidan baba ƙarami. Wato ko irin mijina ba na kaza na biki ba za ki ba." Kafaɗa ta daga ta ce, "Mijina ba sai ka dawo ba, mu haɗu a gundina." Hannu ya saka ya riko ta ce, "Ba kara abin?" Leɓe ta turo ta ce, "Sorry, ka taimaka ka ba mu pass na one week mu gama biki." Fuska ya tamke sosai ya ce, "Wallahi a'a, ba zan ba da ba, 3 days maximum. Shi ma zan zo na ganki, dan babu abin da ya dame ni da wasu ƙawayen amarya. Sai ka zo gidan muna tare da ƙawayen mu?" Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Wannan ba matsala ta bace, ni dai na gama magana." Haka yana ji yana gani aka sa shi barin gidan. Suna zaune ana lalle sai dariya suke yi, ana yi ana yam, abin sha'awa, don kayan bacci ma iri ɗaya suka sha. Kursun da kanta ta musu oda ɗin shi. Bayan an gama aka kawo abinci, tana fara ci ta ji zuciyarta na tashi. Da sauri ta wuce toilet sai amai. Duk abincin da ta ci ya dawo. Fitowa ta yi ta zauna suka ci gaba da hira. Nan ta ɗauko kunun aya za ta sha, ta ji zuciyarta ta sake tashi. Toilet ta sake yi, tana fitowa ta kwantar da kanta akan cinyar Rahina ta ce, "Allah ba na jin daɗi." Zara kawai Yasmin ta ce, "Ko dai, ko dai." Kallon Kursun suka yi da sauri. Miƙewa zaune ta jawo wayar ta cikin sauri tana duba app ɗin Flo da take tracking period ɗinta. Kallon sai da sauri ta ce, "Bari na je na dawo." Nusaiba ta ce, "Ba sai kin fita ba. Gwara tura a siyo yanzu. In kika fita yayin ji faɗa za a yi." Yasmin ta daga waya kawai sai ji suka ta ce, "Yaya, ka siyo PT ka kawo." Kallon ta suka yi suna zaro ido sun ɗauka wasa take. Yazid take tsaye a waje suna hira da Kabir ya ce, "Menene PT?" Yasmin ta ce, "Pregnancy test." Cikin murya mai ƙarfi ce, "Samsu ke buƙata?" Da ƙarfi ta fuske wayar ta ce, "Wasa take," tana faɗa ta kashe. Kallon Yasmin ta ce, "Yasi, ta ya zaki faɗa mai haka? To wa zai so ya miki a daren nan?" Kulsum kamar za ta kuka ta ce, "Allah ki jira sai na rama." Ko minti 10 da waya ba su yi ba, kawai sai suka ji ana knocking. Fita ta wajen ta mai da ƙofar ta kulle ta ce, "Ya yanzu me kake a daren nan?" Miƙa mata ya ce, "Mu je toilet a gwada na gani." Ido ta zaro ta ce, "Wasa fa take yi. Ka manta mun yi da kai ba za ka dawo ba? Za ki je da ƙafa ki ko na ɗauke ki?" Baki ta turo ta ce, "Mu je part ɗinka, Allah ni ban ga dalilin hakan ba. Ba duk sai mu jira gobe ba?" Jita an ɗaga ta da sauri ta ce, "In aka gama fa gidana matata." Bai soke ta ba sai da kai ta part ɗinsa a toilet ya ajiye ta ce, "Oya, yi fitsari mu gwada." Kamar ta kuka, ita dai Yasmin duk ta lalata musu party. Yanzu menene hakan bayan ba tabbas cikin ne? Shi da kanshi ya gwada tun da ya kula ba ta da niyyar yi, sai wani jan aji take. Wani irin ihu ya saka ya ɗaga ta yana juyi da ita. Kunya gaba ɗaya ta kama ta tace, "Shi ne?" Sauke ta yi ce, "Layi biyu ciki kenan ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Eh ne ciki." Yanayinsa ne ya canza ya ce, "Da gaske?" Kai ta ɗaga ta ce, "Sorry kani?" Zama ya a bakin gado ce, "Ba komai, Allah zai kawo." Zuwa ta zauna akan cinyarsa ta ce, "Biyu ne." Idanuwan ta kalla ce, "Da gaske?" Kai ta ɗaga tana murmushi ta ce, "Tsokana nake." Dariya ce ta ƙwace mai ya rungume ta sosai ya ce, "Sunsum ya zan yi? Na kusa zama babba. Kina ganin zan zama uba na gari?"
In mace ne me za mu sa mata? In namiji ne fa? Dariya kawai take yi. Miƙewa ta tana ƙoƙarin fita, kawai ta ji na waya da Baba Ƙarami. Cike da shagwaɓa ta ce, "Haba dan Allah, ni kenan komai na ba sirri." Sun kora buɗe group na sasu daɗi ne, gani nake kowa sai ya ji a daren nan. Kafaɗinsa ta buga ta ce, "Idan Allah ka zo ka fita, biki muke yi." Ni ba wannan ba. Matsala ta gaskiya ɗaya bikin nan. Su kama kansu don me ciki hutu take buƙata. Kanda ta saka a jikin bango, ganin kiran Baba Ƙarami a wayarta. Ita kam kunya duk ta ishe ta. Kallon su ta kamar za ta yi kuka, ji ta yana waya da daɗi. Ita kam ya za ta yi da wannan terera? Alhamdulillah. Mu sani ita rayuwa ba ko da yaushe take zuwa mana a yanda muke so ba. Yau ba daɗi, gobe babu daɗi. Duk wannan ba shine zai nuna Allah baya son mu ba. A ko da yaushe mu ƙoƙarin kiyaye cutar da wani. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah, sai dai kar ka cutar da wani. Dan in bai yafi maka ba sai Allah ya yi muku hisabi. Wani kuma baka samun damar neman yafiya saboda halin rai. Wani kuma har abada ba za ka gan shi ba. Mu guji son zuciya don son zuciya bacin ta. Na gode da kasancewa da ni har ƙarshen labarin nan. Mu tara a wani labarin. Ayusha ce. Alhamdulillah, to yanzu ga gida. A nan muka zo ƙarshen wannan labari na Ribar Ƙafa, wanda marubuciya Ayusha Muhammad ta rubuta. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu yi amfani da shi, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kamar yadda nake tunasar da ku a kowane ƙarshen labari cewa wannan labari yana cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Kuma wannan labari shine na tara da muka kammala, da yadda Allah kuma a gobe za mu karkare ma gasar gaba ɗaya. Wanda gobe za mu kawo muku ƙarshen labarin Abin Da Ke Ɓoye. Wanda daga nan kuma za mu fara lissafin wata ɗaya kafin sai mu ƙirga adadin da kowace marubuciya ta samu a like ɗin da aka yi mata a kashi 10 farko, kamar yadda muka sa ƙa'idar gasar. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara godiya a gare ku yanzu tsakar gida bisa ga yadda kuka dinga bibiyar wannan shiri tun daga fara shi har yanzu da muka kawo ƙarshen sa. Da kammala wannan labari kuma ba tare da ƙasa gwiwa ba za mu shiga cikin wani sabon labari wanda shi ma mun samo shi ne daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka fafata a cikin wannan gasa. Wanda ita ma labarin ta yana ɗaya daga cikin labaran da suka ƙayatar da ku a cikin wannan tasha. Hakan ya saka ko da ta ba mu labarin ta ita ma muka karɓa. Kuma baya ga ita ma, kamar yadda muka sanar da ku, akwai marubutan da suka fafata a cikin wannan gasa da suka ƙara ba mu wasu labaran nasu domin mu karanta. A gobe dai labarin marubuciya Ayusha Kul ne zai maye gurbin wannan labari, wanda ta ba mu labarin ta mai suna Ƙarfe a Wuta. Da zarar Allah ya kai mu gobe za mu shiga cikin wannan labari. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah. Dan faru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.